Wannan tafasa kenan. Tafasa hantsile ga gidan kowa. Bayan maganin yunwa da aka san tafasa tana yi, duk da haka tana amfani wajen magance wasu matsaloli da suke da alaƙa da lafiyar ɗan adam. Na san da yawa masu kallona sun san wannan tsiro, domin idan ka ɗauke ciyawar nan ta green carpet, babu wata ciyawa ko wata tsiro da ta fi tafasa kasancewa kusa da cikin gari, ko kuma in ce kusa da unguwanninmu. Domin idan kana daga cikin irin sababbin unguwanni waɗanda ba a daina ganin ciyawa a cikinsu ba, to a ƙofar gidanka ma sai ka ga tafasa ta fito. Ana amfani da ganyen tafasa wajen magance matsalar ciwon haƙori. Wanda Allah ya jarrabe shi da ciwon haƙori, sai a samu ganyen tafasa, sai a shanya shi ya bushe, sannan a daka shi tare da kanwa. Sai mutum ya riƙa ɗiba yana liƙawa a cikin haƙorinsa wanda yake ciwo. Ko a riƙa dangwala da asuwaki ko brush ana wanke baki da shi. Ba dole sai jar kanwa ba, ko da irin baƙar kanwan nan ce wacce ake yin ɗan wake da ita, irin asalin kanwa da muka sani. In aka yi amfani da ita a wannan maganin, to za ta yi tasiri da ikon Allah. Sannan ana amfani da 'ya'yan tafasa wajen magance matsaloli masu alaƙa da saurin gajiya ko shashsheka ko rashin yin numfashi wadatacce. Wanda ke fama da irin wannan matsalar, tafiya kaɗan idan ka yi, ka dinga nishi, ka dinga shashsheka, ba za ka iya gudun motsa jiki ba sabida yawan bugawar zuciya da numfashi ya ƙi daidaituwa, sai a samu 'ya'yan tafasa, sai a soya shi kwatankwacin yadda ake soya aya, wato aya mai gishiri kenan. Idan aka soya shi, sai a daka ko a niƙa. In ya niƙu sosai, sai a riƙa kwaɓawa da zuma ana lasa, ko kuma ana zubawa rabin cokali a cikin ruwan zafi. Idan ya jiƙu, sai a sha. Yanda ake yi da safe haka ake yi da yamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.